Idan matarka ta haihu yau, sai ka lissafa kwana 7. A wannan rana za a aske kan yarinya, mace ko namiji, za a kawo za'afaran a shafa a kan, sannan kuma sai a ainihin yi mata kaciya. In namiji ne ma a yi mishi kaciya. Ya ake yin kaciyar? 'Yan boko da likitocin zamani da ba su san kaciyar Musulunci ba sai suka koma suna suka. Kaciyar mu ta Musulunci ta sha bamban da arna da suke yin kaciya a jihar Edo, wadda suke samun wani kwarfin ƙarfe suna fafuke gindin mace. Ba haka ta Musulunci take ba. Ta sha bamban da kaciyar da ake a Uganda da Tanzania. Kaciyar Musulunci, jama'a, ko da ba wanzami kai ne ba, in aka nuna maka zaka ga abu ne mai sauƙi a yi ta. Amma da yake abu ne da ke da alaƙa da ƙwarewa da lafiya, to a samu ƙwararren wanzami ya yi. Wato in aka haifi 'ya mace, ranar da ta kai kwana 7, wannan zanko da ke farjinta, wannan nama da yake tsakiya, sai a ɗan tankwara shi dama haka kaɗan da hannu. To daidai ƙasa ɗin nan, daidai wannan gefen, akwai wasu abu kamar ƙwallon lemun tsami, lemun tsami ko lemun zaƙi haka. Su ne ake ballakowa, sai a yanka da reza ko da aska, ko kuma tantanin ma in ya zambe da ƙarfi sai a bulluko su, sai a cire su. Dama da hagu haka waɗannan ƙwallayen abubuwa suke, kamar ƙwallon lemo suke. Na biyu, daidai kan zankon tsakiyar kuma akwai wani ɗan nama ko ɗar fata haka, kamar yadda kaga hancin dabino, haka ake sawa a ɗaye ta. To ƙwararrun wanzamai, jama'a, da hannu suke wa mata ma irin wannan kaciyar in suna yara, saboda fatar su ba ta da ƙwari. Da hannu za su sa kawai sai su matse, sai ku ga 'yan waɗannan abubuwan sun fito, sai su ciccire su. Nan kuma sai su sa sai su ɗaye, kamar 'yan fata ce. Waɗannan abubuwa guda biyu gefe da gefe da ke 'yan kamar ƙwallon lemu haka, girma suke, sai su zama ƙari, sai su fito, sai su ainihin daddafe farjinta dama da hagu. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan fata da take kan wannan zanko, ita kuma bushewa take, sai ta zama kamar wani busasshen tantani. To ita ce sai malamai suka ce sai ta haifar wa da mace ɗayar ɗabi'a guda biyu: ko dai ƙin namiji, saboda in namiji ya je zai saka azzakarin shi a farjin, sai waɗannan abubuwan su rinka mata zafi, sun zama kamar wani gyambo ne, kamar wani ciwo ne. Ko kuma sai su rinka mata ƙaiƙayi, ba za ta ji daɗi ba sai namiji ya sadu da ita. Don haka sai zama tutur da'iman abadan sai ka ganta tana son jima'i. Jama'a, kun fahimci illar da ke cikin rashin yi wa 'ya mace kaciya ko? Kuma kun fahimci muhimmancin da ke ciki. To abin da ya faru, jama'a, mu fa nan ƙasar Musulunci muke, dama can mu anewa mata kaciya irin ta Musulunci, amma 'yan boko ba su sani ba. To amma sun je sun ga irin kaciyar da ake a jihar Edo. Yarinya sai ta gama NYSC, jama'a, ta kai shekara 30, sai a koma sai a kafe ta, a buɗe ta, a tattale ta, sai a ɗaga ƙafafuwanta sama, sai a je a samo wani kwarfi a fara fafarta, jama'a. Sai a zo a ɗauka, sai a ce yanzu ku dubi yadda ake. Ba Musulunci ba wannan, ta maguzawa ce, ta jahiliya ce. Kun ji ta Musulunci ga ta can. Saboda haka 'yan boko, ku daina haɗa maguzanci da Musulunci. Dan da mutum ya je ya karanta likitanci, sai ka ji ya fara kyama wasu abubuwa. In ka tambaye shi sai ka ga bai san haƙiƙanin yadda Musuluncin ya kawo da kuma shi yadda yake suranta abin ba. Galibi ɗalibai da suke karanta medicine suna kyamar ire-iren waɗannan abubuwa. Amma wani yanzu ka tambaye sai ya ce yau ne ya taɓa jin irin wannan ɗin. To wannan ce ta Musulunci. Wannan ko kana sukarta, to kayi ridda, domin Muhammadu Rasulullahi ne ya kawo ta. Amma waccan ta jihar Edo, mu ma ba mu yadda da ita ba, ta maguzawa ce. Yanzu BBC ran nan te wani sharri, ta je jihar wata jiha a cikin Nijar, ta je ta ɗauko rahoto, wai wasu mata masu yin kaciya ga su sun tuba, an yi bikin sun tuba har an ba su jali. To tambayar ita ce, shin kaciyar irin ta Musulunci ce ko ko irin ta maguzanci ce? Idan irin ta maguzanci ce, mu ba cewa muke su tuba daga ita ba kadai, su tuba daga maguzancin gaba ɗaya, sai ya zama kaciyar maguzancin ma tana ciki kenan. Don haka jama'a, kun ji kaciyar Musulunci, kun ji yadda take. Ƙarshen tambayar shi ita ce, yar da ta shekara 3 ko 4 ba a yi mata ba, za a iya mata? Za a iya mata, domin tana nan tana cikin wannan haɗarin ai.
'Yar da ba a yi mata ba tana fuskantar wannan haɗarin. Amma abin da mutane za su ce, wani zai koma ya tunani, to yanzu 'yata dama an yi mata? In dai a nan ƙasar mu ne aka haife ta, nan ƙasar musulunci, dama wanzaman mu duk sun san waɗannan abubuwan kuma suna yi, kai ne baka sani ba. Wani wanzamin ma yana yin wannan abun bai san cewa wannan abun ne aka kira kaciya ba. Saboda haka wannan ita ce kaciya ta musulunci, jama'a, kuma ba mu da suka a kanta, mun yadda da ita domin manzon tsira ya zo da ita. Yanzu abin da za mu ce, ƙalubale ne akan ahlus sunna a samu wanzamai na ahlus sunna waɗanda suka iya. Dan wallahi jama'a, bin sunna fa ba.